Ne a inda shugaban ƙasan France, wato Emmanuel Macron, yake kira ga China, China ta zo ta ƙara investing, ta zo da kuɗaɗe a cikin Europe. Wata kannan suna so su yi ma ƙasan America kishiya, a inda su da suke ƙawayen ƙasan America hannu da hannu, ko in ce muku gaba da gaba suke da su da ƙasan America, amma a wannan lokacin suke kiran maƙiyan ƙasan America cewa ta zo ta zuba hannun jari a cikin ƙasashen su sosai ba kaɗan ba. Suna mata kira. Na ce a hankali a hankali wataran za ku tsinci su wa'annan ƙasashen irin su France da su Denmark da su da sauran ƙasashe da European za su zo su shiga cikin BRICS. Ina gaya muku, kwanan nan za su shiga cikin BRICS, tun da ko ga sun fahimta cewa ƙasar da suka dogara da ita, ko ƙasar da suke gani cewa su da ita sun zama kaman kai da fata, ko in ce muku kaman kai da wuya, to a yanzu dai wannan ƙasan tana fara cin amanar su, ko ta fara mallakan wasu ɓangare na cin ƙasashen su na cin amana, cin amanan da su da ake yi, amma yanzu an koma ana ƙoƙarin su a ci amanan su. To tun daga lokacin suka fara kiyan makiyan ƙasan America akan cewa su zo su zuba hannun jari, wanda sakamakon da ƙasan America ne take zuba hannun jari sosai a wurin kasuwanci suke da ƙasan America sosai ba kaɗan ba, sun dogara da kasuwanci da ita, wanda a yanzu sun fara kiran China, China ta zo ta zuba hannun jarinta a cikin ƙasashen Europe kenan. Shi yasa nake muku kishiya ake so amma ƙasan America, da Donald Trump duk shi ya jawo musu wannan abun a cikin ƙasan su.
To jama'a, bayani ya fito fili tiryan tiryan akan batun Greenland da dalilin da yasa ƙasar Amurka take so ta ƙwace shi. Kamar yadda kuke gani, shugaban ƙasar Amurka a taron da aka yi a Davos, wato na World Economic Forum a Switzerland, ya tabbatar mana duniya cewa fa shi fa ƙwace Greenland da ya ce zai yi ba wai yana so ya aiki ba ne da ƙarfin soja. Sannan kuma an san Greenland din zuwa America ba wai zai rage ma NATO ƙarfi ba ko kuma zai zama barazana ga NATO, a'a, zai ma ƙara ma NATO kwanci hankali da ƙarfin tsaro. Kasancewar wato Greenland ɗin, lokacin da aka yi yaƙin duniya na biyu, wato ƙasar Denmark ta kasa kare Greenland daga mamayar wato ƙasar Germany. Jamus ta mamaye Greenland, sannan kuma ƙasar Amurka ce ta tura sojojinta a wancan lokaci inda aka gwabza, sannan kuma ta ƙwace Greenland ya zama hannun Amurka, wanda bayan gama yaƙin duniya na biyu Amurka ta ɗauki Greenland salin alin ta maimma da Denmark shiya. Ya ce wani irin rashin tunani ne muka aikata a wancan lokaci, sannan kuma wani irin wawanci ne yasa muka ɗauki Greenland muka bayar? Amma dai mun ɗauki Greenland mun bayar. Saboda haka Greenland wani ɓangare ne na ƙasar Amurka, sannan wani ɓangare ne na arewacin Amurka, sannan kuma ita Greenland har yau har gobe ta Amurkawa ce. Sannan kuma abin da yasa suke so su dawo da ita Greenland din ba wai dan albarkatun ƙasan da suke ƙarƙashin Greenland ba ko kuma wata baiwa da Allah ya matsa tsibirin, saboda tsibiri ne mara tsaro, sannan kuma kusa da Amurka, wanda zai iya jawo ma barazana ga tsaron Amurka. Sannan ya ƙara da cewa suna so su giggirke wato abin da ake kira Gold Dome. Wato kun san da cewa akwai Iron Dome, wanda shine makamin tare har-haren sararin samaniya, ko kuma a ce air defense system. To kuma still ita America tana da Gold Dome wanda take so ta giggirke a wannan yanki domin ya zama shamaki da reta da ƙasashen wato yammacin Asiya da kuma Asiya gabaki ɗaya, saboda kare hare-hare na ƙasar wato Sin da kuma North Korea da kuma Jamhuriyar Musulunci ta Iran da kuma Rasha, ko da a ce faɗan ya kama a halin yanzu. Wannan dai shine hikimar Donald Trump na yunkurin dawo da wato Greenland a cikin American territory, wanda kuma ya ce ba gudu ba ja da baya. Amma dai mutanen duniya suna tsammanin cewa zai amfani da ƙarfin soja ne, to ba da ƙarfin soja zai amfani ba. Sannan da zai gwada aiki da ƙarfin soja, to cikin 'yan daƙiƙu zai dawo da Greenland wato a hannun ƙasar Amurka, kasancewar NATO da ƙawayenta da duk wasu ƙasashen Turawan duniya ba za su iya hana Amurka ta cika muradin ta muddin za ta yi aiki da tantagarya ƙarfin soja akan ko ne take da buƙata. Suna na John Tech, mai kawo muku rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiyar.